والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiya zuwa ga Allah maɗaukacin sarki, wanda cikin tausayinsa da rahmarsa da amincewarsa da ikonsa da ganin
القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Allah ta'ala ya ce wa idh sarafna ilayka nafaran min aljin, wato ka tuna a lokacin da sarafna ilayka, muka hore maka, nafaran, wasu jama'a, min aljinni, daga aljanu, yastami'una alquran, suka zo suna sauraron karatun alqur'ani. Falamma hadaruhu, lokacin da suka halarto wannan karatu da kake, suka zo inda kake wannan karatu ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qalu, sai su wa'innan aljanu suke ce masashen su isashe, an situ, ku yi shiru, kowa ya shiru. Falamma qudiya, lokacin da aka gama wannan karatu na alqur'ani, wallau ila qaumihim munzirin, sai suka juya zuwa ga mutanen suna masu gargaɗi. Wannan aya ita ce zamu wato ainihin fassara a wannan lokaci da izinin Allah ta'ala. Allah ya ce wa iz, wato ka tuna ko kuma ka ambata musu lokacin da sarafna ilaika, muka hore maka. Malamai suka ce sarafna shine wato ainihin ai ba'athna ilaika wa arsalna, muka wato ainihin tayar, muka aiko maka da nafaran, wasu jama'a, min aljinni, daga aljanu. Jama'a ba na mutane ba, a'a, jama'a na aljanu. Malamai suka ce irin su babban malami Muhammadu Amin Ash-Shanqiti suka ce idan aka ce nafar, in an ce an nafar, wato nafar, abin da ake da nafar shine jama'an da ba su kai mutum 10 ba. Duka idan mutane ba su kai su 10 ba, to akan ce musu wato ainihin nafar. Tsakanin 7, 8, 9, to duk ana ce musu wato ainihin nafar. To shine Allah ta'ala ya ce tuna a lokacin da muka hore maka nafaran minal jinni, wasu jama'a daga wato ainihin cikin aljanu. An samu saɓani, wasu malamai sun ce su bakwai ne, wasu sun ce su tara ne. To Allah ta'ala dai ya hore manzon Allah wa'innan wato ainihin aljanu din, ya juyo da su suka fuskanci inda manzon Allah yake. Yastami'una alqur'ana, suka rinka sauraron karatunka na alqur'ani da kake ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma hadaruhu, lokacin da suka halarto inda kake wannan karatu na alqur'ani, qalu, sai su aljanun suke ce ma junansu isu isu, suke cewa an situ, ku shiru, ku shiru, kowa ya shiru. To yaushe ne wannan abu ya faru? Malamai sun yi saɓani dangane da sanda wannan abu ya faru na wato ainihin wannan karatu na alƙur'ani da wato ainihin aljanu suka ji. Malamai sun yi saɓani dangane da yaushe ne aljanun suka ji wato ainihin karatun alƙur'ani daga wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma daga ciki wasu suna gani cewa wannan abu ya faru ne lokacin da manzan Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi yake a wajen wani dabino, yake a wajen wato ainihin wani dabino, dabinon da yake a wani guri wato ainihin da ake cewa can wajen wato ainihin zai ta yi abin da suku Ukaz, lokacin da zai je wata kasuwa da ake cewa kasuwar Ukaz. To suna ganin a nan abin ya faru. Ya abin ya faru? Abdullahi dan Abbas ya ba mu labarin yanda takamaimai abin ya faru. Hadithi ya inganta a cikin wato ainihin Musnad na al-Imam Ahmad. Sannan hadithi yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Abdullahi dan Abbas yake cewa wato ma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala al-jinni wala ra'ahu. Abdullahi da Abbas ya ce manzon Allah bai karanta ma aljanu Qur'ani ba, sannan kuma bai maga wato ainihin wa'innan aljanu din ba. Abinda wato ainihin ya ce kenan. Wato na Abdullahi da Abbas yana so ya yi raddi akan wata kissa wadda wato ainihin kissar ta faru. Hadithin yana cikin Musnad na al-Imam Ahmad, yana kuma cikin Sunan Tirmidhi. Babban malami Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin a cikin Sahihul Jami'. Za mu zo kan hadisin.
To kamar yana raddi ne a nan wajen, saboda hadisin ya nuna cewa manzan Allah ya yi ma aljanu karatu. Shi Abdullahi da Abbas ya ce a'a, manzan Allah bai ma aljanu karatu ba, ko ma bai ma gasu ba. Da haka manzan Allah bai ga aljanu ba. To ya abin ya faru? Abdullahi da Abbas ya ce abin da ya faru shine sanda aka aiko manzan Allah, tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, sai aljanu ya zamanto sun rasa yadda za su yi su samu dama domin wato ainihin su rinka zuwa suna sata jin magana da suke a sama. Kun san da aljanu sun kware da zuwa saci magana. Wannan ɗabi'a ce ta aljanu, suna zuwa saci magana, wanda hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi, wato shi Imamu Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanun sahih, cewa aljanu sun kasance suna wato ainihin satan magana. Sukan je wato ainihin sama su sato kalma kwara ɗaya. Annabi ya ce idan sun saci wannan kalma kwara ɗaya, shi ma hadisin Abdullahi da Abbas ne, ya ce sai su haɗa ta da ƙarya guda 10, ƙarya guda 10. Za su je su jiyo gaskiya kwara ɗaya, amma sai su haɗa ta da ƙarya guda 10, sai su jefa ta wato ainihin wajen bokaye. To wannan ya faru ne kafin aiko manzan Allah. Amma daga lokacin da aka aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka sha makance tsakaninsu da tsakanin hawa su je su abana su je sama inda suke, su je sama su sato magana. To sai Allah ta'ala ya hana su wato ainihin wannan satan magana. Kila idan Allah ya ba mu dama mun yi bayani yadda suke zuwa suna satan magana din. To wannan hadisin na Sunan Tirmidhi kenan, wato ani wanda Imam Tirmidhi ya ce hasanun ne sahih, hadisin Abdullahi da Abbas. To mu koma kan wancan hadisin namu na Abdullahi da Abbas da yake cikin wato ainihin Sahih Bukhari, yake kuma cikin Sahihu Muslim, yake cikin Musnad na al-Imam Ahmad. Abdullahi da Abbas ya ce manzon Allah bai ga aljanu, bai karanta musu Alqur'ani ba. Ya ce abin da ya faru shine aljanu sun kasance dama suna zuwa su sato ji, su sato magana wato ainihin daga sama. Ya abin yake faruwa shine idan Allah madaukacin sarki ya tashi yin wahayi, to zai faɗi wannan maganar ga wato ainihin mala'ika Jibrilu bayan sama wato ainihin ta girgiza, kamar yadda hadisi ya inganta. Idan ta girgiza, bayan ta girgiza, duk wata halitta da ke saman nan gaba ɗaya sai ta wato ainihin sume. Wanda zai fara farfaduwa shine mala'ika Jibrilu. Allah ta'ala sai ya faɗi mai wannan wahayi, abin da yake so a je a gaya ma annabi. Da haka sauran mala'iku da sun farka sai su ce wato ani ma za qala rabbuna, me Ubangijinmu ya ce? Sai mala'ika Jibril ya ce Ubangijinku ya faɗi gaskiya. Ya za ka gane wannan? Je ka Suratul Fatir, hatta idza fuzi'a.
حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير.
Allah ta'ala ya ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har sai lokacin da aka kwaranya wannan tsoro da wannan wato ainihin firgici da ya shiga cikin zukatansu, suka koma normal, da sun firgita gaba ɗaya sun sume. To lokacin da aka cire wannan wato ainihin razana daga zukatansu, qalu, sai ka ji mala'iku sun ce ma za qala rabbukum, mai Ubangijinku ya faɗa? Qalu, sai ka ji sun ce alhaq, Ubangijinku ya faɗi gaskiya, wa huwa al-aliyyul kabir, shine maɗaukaki, sannan kuma wato al-kabir shine mai girma. To wannan a lokacin mala'iku da suke sama ta ɗaya za su faɗa ma mala'iku sama ta biyu, na sama ta biyu za su faɗa ma mala'ikun wato abin da nake nufi, mala'ikun sama ta bakwai za su faɗi wa mala'ikun sama ta shida. Sai mu haro kirgar daga haka, tunda daga haka ake fara. Mala'ikun sama ta shida sai su faɗi wa mala'ikun sama ta biyar, na sama ta biyar sai su faɗi ma na sama ta huɗu, mala'ikun sama ta huɗu sai su faɗi ma na sama ta uku, mala'ikun sama ta uku sai su faɗi ma mala'ikun ina, mala'ikun sama ta biyu, mala'ikun sama ta biyu sai su faɗi ma mala'ikun saman duniya. To su aljanu sukan taka su hau sama, saman duniya. Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya siffanta yadda mala'ikun wato an suke taka su hau saman duniya. To idan suka je sama ta ɗaya, za su ji yanayin tattaunawa da mala'ikun sama ta ɗaya suke yi dangane da wahayin da Allah ta'ala ya sako, ko kuma wato an wani hukunci da Allah ta'ala zai zartar. To da zaran sun je sun ji wannan maganar, sai su zo su faɗi ma wato ainihin boka a nan wato ainihin a duniya, ma'ana ɗan uwansa aljani abin nan daga cikin mutane kenan, su aljanin shedanu kenan daga cikin su, sai su zo wato ainihin su faɗi ma bokaye su ce kunji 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 kunji. Wanda wannan shine dalilin da yasa wani lokacin zaka ga ka zo wajen boka, Allah ya kare mu, ba ka zo ba, ya zo wajen boka shi can wani, idan ya zo wajen boka sai ya matso wajen boka zai fara magana, sai boka ya ce a kai saurara, na san me ke tafa da kai.
Wannan idan bokan gaske ne kenan mai aiki da aljanu, to ka ji ta hanyar da yake sanin wato ainihin abin da zaka faɗi tun kafin ka faɗa. In ba ɗan damfara bane wanda dama shi yana aje wasu mutane can, kila ma wanda za su yi ma hanya wajen shi, sai ya tambaye su wato ainihin abin da su ne za su zo su wato ainihin sai sun tambaye ka abin da zaka je ka yi, sannan su kuma su rabe su faɗi mishi. To amma in mala'ikun ne, abin in bokaye ne na gaske, to ka ji yanda suke jiyo magana su. Aljanu ne za su taka su je su jiyo magana a sama yanda mala'iku suke tattaunawa, su kuma wa'innan aljanun shedanu daga cikin sai su zo su faɗi bokaye, bokaye kuma sai ka ji boka yana faɗar magana. So da yawa a hadisi ingantacce manzon Allah ya ce za su iya faɗar ƙarya, wato abin da za su samu gaskiya ƙwara ɗaya, amma wannan gaskiya ƙwara ɗaya za su cakuɗa ta bi mi'ati kadhiba, ƙarya 100 za su haɗa ta da ita. Kaga sabanin wancan hadisin da makaranta na Abdullahi da Abbas da ke cikin Sunan Tirmidhi ya ce abin nan ƙarya 10. Shi a wannan hadisi annabi ya ce wato gaskiya ɗaya za su ɗauko, amma sai sun cuɗanya ta da ƙarya nawa? Ƙarya guda 100. Sai su jefa ta wato ainihin a kunnuwan wato waliyinsu daga cikin wato ainihin mutane, boka kenan. Allah ta'ala ya kare mu. To wannan haka suke yi kafin me? Kafin wato ainihin Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba su da matsala, suna yin haka din. Kamar yadda wato ainihin suke faɗa, wato ainihin kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi mana a suratul jinni, wa anna kunna.
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Su da kansu suke cewa wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis, mun kasance har guraren zama gare mu, mu zauna nan muna da guraren zama lis-sam'i dan musatoji, wato dan su je su jiyo magana da ake a sama. Kenan wannan ya nuna ma har gurin zama gare su a sama. Da ba su da matsala, suna da guraren zama da suke zama dan me? Dan su jiyo magana da wato ainihin mala'iku ke tattaunawa. To amma me ya faru? Abdullahi da Abbas ya ce kawai sai ya zamanto an sha makance tsakanin su wa'innan aljanu din da hawa sama. Sun saba su hau sama su je su sato su jiyo magana, ba matsala, za su gama jin maganar su gama abin da suke su kakkabo rigar su dawo. Ha kai kawai shikenan wani ɗan lokaci kawai sai su ga idan sun je sama sai su ga wato ƙofofin saman gaba ɗaya an kulle su. In ma suka je suka ce za su je su wato anin faka abin su je su wato anin su yi abin da zaka ce za su je wato anin da tsiyayi sun je sun jiyo jin, sai su iska cewa yula tana nan, sai a rinka jeho su da yula ana kona su. To me ya faru? Da aka rinka yin wannan sai suke ta mamaki, me dalilin da yasa yanzu wato anin ba a barin muna zama lafiya, ba a barin muna zuwa muna jiyo maganar da aka abin ka saba zuwa muna ji, me dalili? To a wannan lokaci sai su aljanu, shedanan aljanu isu isu sai suka rinka tattaunawa, sai suka ce kai akwai matsala lallai da gani akwai abin da ya faru wanda da mun kasance a tsanake hankalinmu a kwance muna zuwa mu je mu jiyo abin da mala'iku ke tattaunawa, amma yanzu an hana mu zuwa mu je mu ji wannan abin da suke tattaunawa, yanzu an kulle tsakaninmu da wato ainihin sama, ba dama mu je mu jiyo, kai akwai abin da ya faru. Nan take sai isu isu suke cewa to lallai dole babu makawa sai mun kama hanya mun je mun jiyo menene wannan abin da ya faru. A wancan hadisi na Abdullahi da Abbas da na ambata muku da ke cikin Sunan Tirmidhi, hadisi hasanun sahih, yake cewa shedan ne suka je suka kai mu kuka cewa yanzu idan mun je sama sai mu iske an kulle ta, in ma muka je muka ce sai mun jiyo magana sai mu ji wato sai a aiko yula, wannan abin da muke cewa mashi, sai a aiko ta kona mu. Me ya faru? Shedan yake cewa to lallai tabbas akwai abin da ya faru, amma yanzu abin da za a yi shine ku je ku shiga duniya lungu da sako, ku je kun nemo mana me abin da ya faru, ku je ku ci gaba da bincike, ku nemo mana me ya faru wanda yanzu yake hana cewa a baku dama ku je sama ku je ku jiyo magana. To bisa ga wannan sai suka watsu domin suna so su je su nemo me dalilin da yasa wato ainihin me dalilin da yasa aka hana su jiyo wato ainihin wannan magana da suka saba ji, wanda in sun jiyo ta su je su gaya ma boka, shi kuma boka sai ya gaya ma abin da wato ainihin ke zuciya ka kai ta mamaki. A daidai lokacin da dama aljanu suna zuwa su je su sato wato ainihin magana da mala'iku ke tattaunawa, wanda cikin wannan ne za su gano maganar cewa za su wato ainihin faɗi wa boka cewa ga wani mai kama kaza zai zo, in ya zo kuma ga abin da wato ainihin zai tambaya, ga abin da zai ce kai mai. Da haka bisa ga wannan sai suka tafi, wa'innan suka yi nan, wa'innan suka yi nan, gabashin duniya da yammacin duniya gaba ɗaya suka abin nan aljanu suka watsu. Me yasa? Wai suna so su je su nemo meye dalilin da yasa yanzu aka hana su abin zuwa sama. In ma sun je saman to za su iske yula tana nan tana jira su, don haka za ta abin za ta zo ta kona su. Wanda na faɗi muku da annabi har ya sifanta yadda suke, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, yadda ka san tsani, Haka za su hau su je, na saman ya jiyo maganar, yana jiyowa sai ya faɗi mana ƙasan shi, sai ya faɗi mana ƙasan shi, a zo a faɗi mana ƙarshen, suna sakowa sai su je wato ainihin su gaya ma bokaye. To amma daga sanda aka sa wannan yula ta rinka ƙona su, sai ya zamanto idan sun hau, bayan sun jiyo maganar, sai a aiko musu da wannan yula. Wani lokaci yulan gaba ɗaya za ta ƙona su gaba ɗaya, su ƙone ƙurmus duka, ba ko ɗaya da zai tsira. Wani lokacin kuma wani zai tsira, ya rugo da ƙyar ya zo ya samu ya gaya ma wato ainihin bokan shi. To wannan shine abin da suke rayuwa a cikin shi yanzu. Da suna da guraren zama da suke zuwa su ji magana, ba matsala, Allah ta'ala bai hana su ba. Amma tun daga sanda aka aiko manzan Allah, daga nan sai aka hana su, saboda darajar manzan Allah ta kai yanda wato ainihin ta fi ƙarfin a ce wani sakarar shaidanin aljani ya zamanto wato ainihin yana jiyo wata magana da Allah ta'ala zai gaya ma annabi. Bisa ga wannan sai aka hana. Shi yasa ya zamanto idan su yanzu sun hau, har yanzu din suna hawa, amma in suka hau, yular takan kona su gaba ɗaya, wani lokaci kuma ta kona wasu daga cikin su, wasu kuma su tsira su je su gaya wa bokaye magana. To shikenan, shedan dai ya riga ya watsa mutanen shi, yana so su je su nemo ya aka yi, mai dalilin da yasa yanzu aka hana su wato ainihin hawa sama. To da suka yi ta tafiya, sai ya zamanto an samu wasu aljanu, shedanan aljanu guda bakwai, su sai suka fuskanto wajen Tihama, wato ainihin can wajen wato ainihin Suqu Ukaz. To a lokacin shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato ainihin fuskanto, shi da mutanensa za su tai wajen Suqu Ukaz ɗin nan. To sai da suka zo wajen wato ainihin dabino, to a wajen wannan dabino ne sai ya zamanto waɗannan abin wa'innan wato ainihin aljanu din sun haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto wato an yana karatun Alkur'ani. A lokacin suka ce yana sallah asubahi, yana karatun Alkur'ani. Kawai suna zuwa gita sai suka ji ana karatun Qur'ani. Kai, suna je suka ce, "Kai, kowa ya shiru, kowa ya shiru," domin sun fara jin karatun Alkur'ani. Shine ma'anar wa iz sarafna ilayka nafara min aljin. Tuna a lokacin da muka hore maka wasu jama'a daga cikin aljanu, yastami'una alqur'ana, suna jin Alqur'ani, falamma hadaruhu, lokacin da suka halarto wajen karatun nan da kake na Alqur'ani, qalu, sai suka ce, ansitu, kowa ya shiru, kowa ya saurara, ku saurara mu ji Alqur'ani. Malamai suka ce, kamar yadda wato ainihin da yawa daga cikin malamai suka ce, ba wai wannan yana nuna cewa ayar an saukar da ita ba akan wannan ne, a'a, sai dai wannan yana nuna cewa lalle wato ainihin a wannan guri ne aka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me aka bashi labarin cewa aljanu sun ji karatun shi na Alqur'ani. Dan haka da suka ji sai suka ce kowa ya shiru. Falamma qudiya, lokacin da manzon Allah ya gama karatun Alqur'anin, nan take ba wai magana musulunta ba, aljanun bayan ma sun musulunta har sun zama to masu wa'azi. Wallau ila qaumihim munzirin, sai suka koma zuwa ga mutanen sun zama masu wa'azi, su har sun musulunta sun zama masu wa'azi, su waɗannan aljanu kenan. Bisa ga wannan asari da aka samo daga Abdullahi da Abbas, kenan ya nuna wannan jin karatun Alkur'anin da aka yi yaushe ne? Wato an ji karatun Qur'anin na lokacin da manzon Allah ya fuskanci abin da ya fuskanci zai je wajen Suqu Ukaz, kasuwa Ukaz, wata kasuwa ce da ake ce Suqu Ukaz. To annabi zai je wannan kasuwa din a wajen wannan dabino nan da ya tsaya yana sallah asuba. Kenan anan aka yi me? Anan wannan abin ya faru na jin karatun Alkur'ani. Wasu malamai abin da suka tafi akan shi kenan. Wasu malaman tafsiri da wasu malaman tarihi suka ce a'a, ba a nan ne wannan abin ya faru ba na jin karatun Qur'ani da aljanu suka yi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ina abin ya faru? Littattafan tarihi in ka je duk in ka bincika littattafan tarihi sun kawo wannan kissar. Misali ka ɗauki littafin Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin na wato ani babban malami Al-Hudair, zaka samu wannan wato ani magana da zamu faɗa anan. Haka idan ka ɗauki littafin wato Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Muhib na babban malami Abubakar Jabir Aljazairi da sauran dai wato littattafan tafsiri, za ga wannan maganar. Me ya faru? Suka ce abin da ya faru shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi wa'azi cikin garin Makka, yayi wa'azi, yayi wa'azi, duk irin yadda zai buɗe bakin shi yayi wa'azi yayi ya gama. To amma me ya faru? Sai suka ki ansa wa'azi din. Yayi wa'azi a birni, an ki ansa wa'azi. Sai manzan Allah ya yanke shawarar cewa to tunda mutanen wato ainihin birni sun ki ansa wa'azi, bara ya kama hanya ya tafi ina? Bara ya kama hanya ya tafi ƙauye, wataƙila su mutanen ƙauyen za su anshi wato ainihin wa'azi din. Sai ya kama hanya sai ya tafi wato ainihin Ta'if. A Ta'if din sai ya je wani ƙauye da ake ce ma Thaqif. Yana zuwa Thaqif ɗin nan sai ya kiraye su zuwa ga musulunci. Me ya faru? Akwai wasu jigajigan manya-manyan kafirai a wato ainihin ina? A wato ainihin Thaqif. Wa'innan kafirai malamai suka ce kafirai ne manya-manya guda nawa? Guda uku. Akwai wanda ake ce ma Abduyalai, akwai Amru, akwai Habib, wasu kuma su ce Hubaib. To wa'innan su ukun Abduyalail da Amr da Hubayb su ne manya-manyan kafirai a wannan lokaci din. To me ya faru? Manzo Allah da ya je sai ya tashi wajen su, sai ya je wajen su. Dama ka'ida idan kana so ka je ka ci gari da yaƙi, to ka fara samu manya-manyan garin su wato ainihin runsuno zuwa gare ka, su dawo ƙarƙashin kulawa ka, to shikenan saura ma za su bi. Wannan shine ka'ida. Duk idan manya suka bi, to za su taho da talakawa masu yawa a wato ainihin bayan su. Wannan haka ka'ida take. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je Saqif, to bai fara wa'azi ga abin nan ga talakawa ba, sai je samu wa'innan manya-manyan, sai ya ce na zo da wani ard, na zo da wani wato ainihin talla, amma wato ani ina so ku saurare ni. Suka ce ba matsala, za mu saurare ka. Sai ce kafin in faɗi muku wannan sako da na taho da shi, da Allah ina nema daga gare ku cewa duk ma abin da ya faru, duk ma abin da zai faru, to ni dai in kun karɓa haka na fi so, in ba ku karɓa ba, to da Allah ni da ku mu zauna lafiya ba tare da kun faɗi wannan magana ba. Kada ku kuskura ku faɗi wannan magana wani ma ya ji wato ainihin wannan maganar. Iya abin da nake so shine zan kawo muku talla, in kun ga za ku yadda to ku yadda, haka nake so. In ko ba za ku yadda ba, to da Allah magana ta mutu iya nan, daga nan magana kar ta je ko ina. Suka ce ba matsala, mun ji. Nan take sai ya fara kiransu zuwa ga musulunci, ya fara nuna musu cewa shi annabin Allah ne, ya zo wa'azi, ya zo ya kira su ne zuwa ga wato ainihin musulunci. Da haka su zo su ji tsoron Allah madaukakin sarki, su musulunta, su anshi kalmar shahada. Nan take wani ya tashi, da ya tashi sai ya ce ka, ya ce yanzu ama wajar Allahu man yursila ghairaka, kai yanzu duk duniya Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai, duba ka, duba ka, a rasa wanda za a turo sai kai, waye kai da za a zo a turo ka? Da Allah ji wata magana, mummunan magana da ya faɗa wato ainihin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan da ya tashi kuma ɗaya daga cikin su uku nan sai ya ce to ni bara in je, sai je abin da ya ce shi bara ya ga rigar Ka'aba, sai je ya ga rigar Ka'aba, ya ce to idan Allah mai wannan ɗakin ya turo ka, to kaga abin da zama kaga wulakancin da maka. Ɗayan kuma shi sai ya ce to ai ni matsayin ka ma bai kai in ma magana ba, kai ba kai matsayin ma da har zan baka amsa ba. Ka dai ga sun wulaƙanta manzon Allah wulakantawa, ba su anshi abin da manzon Allah ya zo musu da shi ba. To yanzu me ya rage? Abin da ya rage sai alƙawalin da suka ɗauka mai cewa a ƙyale magana ta mutu a nan. To ashe ba su bar magana ta mutu a nan ba, sai da suka je ɗaya daga cikin su, ashe matar shi ƴan Makka ce, tan abin da take auren shi. To sai da ɗaya daga cikin su ya je ya faɗi wa matar shi, nan take kayan kace mai sai ga labari ya kai mutanen Makka. Mutanen Makka suka aiko musu cewa wannan mutumi ku wulaƙanta mai, ku wulaƙanta shi, ku yi mai kyakkyawan wulakanci, ku mai kaca kaca, ku wulaƙanta shi ta yadda wato ainihin ba zai ma ƙara wato ainihin tsammanin cewa ya zo wajen ku ba. Don haka kawai nan take wa agharau abidahum wa sufaha'ahum yasubbunahu wa yarmunahu bil hijara, suka rinka zuga wawayensu da bayinsu, suka rinka zagin manzo Allah, suna manzo Allah a tire da duwatsu, a tire aka yi manzo Allah da dutse. Ya subhanallah, me laihin manzo Allah? Kawai ya je ne musu nasiha su anshi musulunci, amma sai gashi suna manzo Allah a tire da dutse, bayi da yara da wawaye suka rinka jifa manzo Allah. Manzo Allah a lokacin su biyu ne, daga shi sai Zaid ibn Haritha, su biyu ne suka je wannan guri din, wajen wannan wa'azi din da aka je kauye. Annabi ya fara rugo, ya fara gudu a guje, yana gudu, Zaidu yana gudu, suna gudu ana jifa su da duwatsu. Sai suna cikin gudu, Zaidu ibn Haritha sai ya faɗi. Da ya faɗi, manzo Allah ya yi mai, manzo Allah ya damuko shi, ya dago shi, su ci gaba da gudu. Haka suka rinka yi, suna ta gudu, kafa mai nace baki ba, ba sauran wato anin zama, gudu suke yi. Shi manzo Allah bai faɗi ba, saboda ai manzo Allah annabi ne. Annabi ko dama duk inda yake an san shi da me? An san shi da ƙarfi. Da haka ƙarfin annabi ya sa ba annabi ba zai iya faɗi ba, amma shi Zaidu sai faɗi yake ta yi. Suka rinka jifar manzo Allah sallallahu da wannan duwatsu din, sai da ya zamanto sun fasa manzo Allah kai, jini sai da ya rinka kwarara tun daga kan manzan Allah, jini ke kwarara, sai da ya zamanto huffin shi, takalmin manzan Allah huffi, sai da ya rinka cika da jini, saboda yadda suka rinka manzan Allah rotsa bana a tire, suna rotsa shi da wato ainihin duwatsu. Da Allah ku kalla ya ku bayan Allah, wallahi shi yasa idan muna kallon irin wannan kisoshi, muna kallon abin da manzan Allah da sahabban suka yi, wallahi nan za mu gane cewa to me muka yi ma addinin musulunci? Wace gudunmawa ka bai addini ya kai ban Allah? Wace gudunmawa me kai na zo a gani? Yanzu da Allah a zo a ce kai ka dan ba mu labarin wani abu kwara ɗaya da kai musulunci wanda musulunci zai takama da kai. Kowa yanzu a zuciyar shi ya baka shi amsa. Samu sakan biyu da Allah ka baka kanka amsa, me kai ma addini wanda yanzu kai da kanka san cewa kai. Wallahi da yawa daga cikin ba za mu iya faɗin wani ƙoƙari da muka yi ma addinin musulunci ba. To me muke tsammani idan mutuwa ta ɗauke mu a wannan lokacin? Gashi dai kuna ganin yadda ake mutuwa baka kautawa, mutuwa ce ake yi.
Ban taba jin lokacin da aka yi mace-mace ba ni ko a tarihi aka yi irin wannan mace-macen da ake kama wannan lokacin. Duk inda ka je, duk jihar da ka je yanzu kukan mutuwa suke. Ai an cika mutuwa, mutuwa ake, mutuwa ake. Ka ji jiha 100, abin nan jiha kwara ɗaya an ce mutum kusan 170 sun mutu a wato ainihin wani gari, abin nan cikin ƙwaryar gari guda ɗaya. A cikin abin da bai wuce sati ɗaya ba, mutum 170 da wani abu. Wannan mace-macen da ake ko a huntuwan nan, ka je ka binciki makabartu ka ga irin mutuwa da ake ko da yaushe kullum. Sai ka ji manyan mutane sun mutu a gari a rana mutum biyu ko mutum uku a rana ɗaya. A wannan azumin ban taba sanin sanda aka yi mace-macen da aka yi a wannan azumin ba, daga gab da azumi zuwa yanzu. To jama'a, yanzu idan muka mutu, da Allah wace amsa za mu iya ba Allah madaukakin sarki akan wani abin alkhairi da muka yi? Kalli manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam, in ba ku manta ba a karatunmu na farko farko, shi an ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Shi da abin da ya gabata na zunubi shi in ya taba yi ma da wanda zai nan gaba, Allah ya ce da an gafarta mai. To ni da kai waye cikin mu aka tabbatar mana cewa laifin mu ne yau kadai an gafarta mana? Babu da tabbaci ne yau kadai. Shi manzo Allah da wanda ya taba yi in ya taba yi da wanda zai nan gaba duk an gafarta mai. To mu da na yau kadai ba ma a ce an gafarta mana ba, da Allah ya ku bayan Allah, me kuke tsammanin, wani tsammani kuke yanzu wato ani a ce mu mutu, wata amsa zan ba Allah ta'ala? Da haka mu ɗauki izina, mu ma mu iya bakin gari kafin mutuwa ta zo ta kwashe mu, mu tabbata mun yi abin da za mu je mu bugi ƙirji mu ce Allah ta'ala ga yanan mun mu addinin ka hidima, ya Allah, saboda wannan hidima kai mu aljanna. Yana da kyau mu yi ƙoƙari akan wannan. To me faru? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ta gudu, suna ta gudu, ana jifa su da wannan wato ainihin duwatsu, ana fasa musu kai. Allahu akbar. Gudu suke, suna gudu, sai da ta kai ga Allah ya taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ruga suka shige cikin wata gona. Suka shige cikin wata gona, sannan suka ɓoye ma wa'innan wato ainihin wawaye da bayi da suke wato ainihin jifa su da wa'innan yara din. Suna shigewa sai suka je ƙarƙashin wata bishiya suka zauna. Annabi shi da Zaidu bin Harisa suna ta haki, suna ta haki, suna ta wato ainihin shesheka, sun sha wahalar gudu, ga wahalar gudu, ga wato ainihin jifa da aka rinka musu. Allahu akbar. Me ya faru? Suna cikin wannan guri suna ta haki, suna ajiyar zuciya, suna mai da numfashi. Kai ka ɗauka sun tsira, ashe wai wannan lambu da suka shiga ciki, ashe lambu ne na wani ƙaton kafiri ake ce ma wato ainihin Utba ibn Rabi'a, ko kuma su biyu suke da shi, Shaiba ibn Rabi'a da Utba ibn Rabi'a, manya-manyan kafirai wa'inda suka koro manzon Allah daga cikin garin Makka ya dawo ƙauye. To ashe wai lambun su ne ya shiga. Wannan shi ne an yi gudun gara an fada gidan zago, ko haka ake cewa ba? Kaga sun gudo wa'incan matsiyatan da suka biyo su, yanzu kuma sun fada abin nan lambu na wa'incan wa'inda suka koro su a Makka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma manzo Allah yana zama nan sai wata addu'a, addu'a wadda take mai ban tausayi, addu'a wadda in ka ji ta kai da kanka sai ka ji akwai ban tausayi a cikinta. Yana cewa wato Allahumma inni ashku ilayka da'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas, arhamur rahimin, anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi, ila man takiluni, ila ba'idi yatahajjamuni aw ila aduwwin mallaktahu amri, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, walakin 'afiyataka hiya awsa'u li. A'udhu bi nuri wajhika al-karim alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa saluha alayhi amru ad-dunya wal akhirah, an yanzila alayya ghadabuka aw yahilla alayya, aw رواية aw yahilla bi sakhtuk, laka al-utba hatta tarda, wala hawla wala quwwata illa bik. Wato addu'a dai addu'a ce mai ban tausayi. Yana faɗa cewa ya Allah, kai ne ubangijin wa'inda aka raunanar, ya Allah kai ne ubangijina. Yana wato ainihin kai kuka zuwa ga Allah. Amma abin da zai baka mamaki, manzo Allah yana cikin wannan halin, ka ji wata kalma da ya faɗa a cikin addu'ar, sai ya ce wato in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Ya Allah, duk wannan hali da nake ciki da yanda na jike da jini jina jina da aka yi mun, ya ce ni matsala ta tsoro na kwara ɗaya. Yace in lam yakun bika alayya ghadabun, ya Allah in har ni baka fushi da ni, fala ubali, to wannan rashin mutuncin da suka yi mun ni bai dame ni ba. Matsala ta a ce shine wato ani kana fushi da ni. Ya Allah, duk wani abin da aka yi min ni in dai baka fushi da ni, fala ubali, ya Allah ban damu ba. Sai ce walakin na afiyataka ya wasauli, sai dai ya Allah da zaka dan kawo min zaman lafiya in dan samu sauƙi daga wannan bala'in, to da na fi jin daɗi. Amma ni ko ba kawo min ba, ya Allah, in dai baka fushi da ni ban damu ba. Da Allah ku ji wata addu'a. Na'am, Allah ina buƙatar ka kawo min zaman lafiya, in samu yafewa daga wajenka, wannan halin da na shiga ciki ya Allah ka yaye min shi. Ina son wannan, inda zaka yi min wannan da na fi so. Amma ko baka yi min bai Allah, ni matsala ta a ce kana fushi da ni, in dai baka fushi da ni fala ubali, ban damu ba. Allahu akbar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da wannan addu'ar Wato wasu daga cikin malamai irin su Muhammad Nasiruddin suna ganin cewa wato ainihin hadisin wato ainihin bai inganta ba wanda ya zo da wannan addu'a din. Amma ala hal, da yawa malaman tafsiri da malaman tarihi suna kawo wato ainihin ita wannan addu'ar a ƙarƙashin me? A ƙarƙashin wannan wato ainihin hali da manzon Allah yake ciki. Aiko yana gama wannan addu'a, kai ka ce menene, sai gashi Allah ya anshi addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun san me ya faru? Annabi yana zaune a wannan guri, sai ga waɗannan mutane sun hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu gona ashe wai suna gurin, masu wannan lambu ashe suna gurin. Kawai sai ga sun hango manzon Allah. Suna hango manzon Allah, budar bakin wani sai abin da ɗaya daga cikin sai ce, to kaga shi can ba, ga mutumin ka can. Sai ce to suna hango manzon Allah, sai suka yi mamaki sun ga shi jina jina. To amma ka gane wani abu da yake Allah ta'ala in yana so ya kawo maka sauƙi, to ko ta hannun makiyinka ne sai Allah ta'ala ya kawo maka sauƙi, ba ruwan shi. Shi Allah haka yake, in Allah ya tashi kawo maka sauƙin, kai zai kawo maka sauƙin ko ma ta hannun waye. To duk da suna gaba da annabi, suna kiya da annabi, amma irin halin da suka ga manzo Allah a ciki, su da kan sai da suka tausaya, su da kan sai da suka tausaya manzo Allah. Sai ɗaya daga cikin su yana cin apple, ya fara balla apple din, sai ya sami yaron shi sai ya ce an shi je kai mu wancan mutumin. Sai ɗayan wanda ya fi kowa iya shege da ƙiyayya ga annabi sai ce, kai yanzu kai ka rasa wanda zaka tausaya masu wancan mutumin, wancan mutumin ba abin tausayi ba ne ba. Sai ce a insaniya dai ai ya kamata dai ka kalle shi a matsayin shi na mutum mana, ji halin da yake ciki, ya kamata a tausaya mai. Sai ya aika yaron shi, bawan shi, ya ce je kai mai wannan abin nan qit'atu min tufah, rabin wancan rabin apple, je kai mai. Yana kai ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga yana in ji abin nan iyayen gidana ga sun ce a kawo maka. Annabi yana ɗaukar wannan apple ɗin sai ya ce bismillah, sai bismillah, bismillah, ku ji bismillah. Ashe in zaka ci abu ba Bismillahir rahmanir rahim ake cewa ba, a bismillah ake cewa. Ka san da yawa wasu ba su gane, wani in ya zo zai ci abinci wai shi irin ya gane musulunci, ya ce Bismillahir rahmanir rahim, wa ya saka? Iyakar ka bismillah. Iya inda ake magana Bismillahir rahmanir rahim wajen karatun Qur'ani ne, amma duk wajen zaka ci abinci, zaka zauna guri, zaka shiga ban daki, zaka yi waye, duka bismillah kawai ake cewa. Ina ba ta gane. Sai annabi ya ce bismillah zai ci wannan apple, sai ya ce, sai wannan yaro na wannan mutumi sai ya ce, wannan bawa sai ya ce, ma hadhihi kalima, me wannan kuma abin da ka faɗa? Sai ya ce inna hadhihi kalimatun la yaqulu ahlu hadhihi albilad. Yo, a wannan kalma da ka faɗa kalma ce da mutanen wannan garin ba sa faɗa wannan kalma din, mutanen wannan garin ba sa faɗa wannan kalma ba. Sai annabi ya kalle sai ya ce man anta, kai ko wane ne kai? Sai ce ana Addas, ko ismi Addas a wata riwaya. Ya ce ni ne Addas, ko kuma suna na Addas. Sai ce sunanka Addas? Ya ce eh, sunana Addas, in ji wannan bawa ya ce sunan shi Addas. Sai ce kai ko abin nan me addinin ka? Sai ce Nasrani, ni Kirista ne. Sai ce wani gari kake? Sai ce na hito ne min qaryatin Ninawa, na hito daga alƙarya, daga garin da ake ce ma Ninawa. Budar bakin manzo Allah sai ce Allahu akbar, min qaryati rajulin salih Yunus ibn Matta. Yace ka fito daga alƙarya ta mutumin kirki shine Yunus dan Matta. Ka fito daga alƙarya mutumin kirki, inji annabi. Mutumin kirki shine Yunus ibn Matta. To ko kaga tunda shi dan alƙarya ne, dole ya san tarihin kakannin shi ai. Ya san tarihi, kamar kai ne kana Daura. Abin da mutum ya ce ya hito daga Daura, ka ce kai Daura abin nan garin wane ne? Garin Baya Jidda misali. Ce ai Baya Jidda kaza kaza. To ai kaga dan Daura shi sai ya fi ka sanin waye abin nan waye abin nan Baya Jidda. Kai ko dan Wuntuwa ka ba dan Daura labarin Baya Jidda, sai ta mamaki waye wannan kuma. Kai ko ya aka ka sani? Sai ya mamaki. Shi yasa annabi ya ce ka fito daga alƙaryar mutumin kirki Yunus ibn Matta. Ni nawa kenan. Kai wannan ba sai abin ya bashi mamaki. Sai ya ce wa ma adraka ma Yunus ibn Matta. Kai ko waye sanar da kai abu wanda ake cewa Yunus ibn Matta, ina ka san shi? In ji wannan bawa yake tambaya annabi. Sai annabi ya ce zaka akhi kana nabiyyan wa ana nabi. Ya ce ai dan uwana ne, shi annabi ne, ni ma annabi ne. Dan haka ya za a yi kace annabi bai sa annabi dan uwan shi ba? Ai dan uwana ne, annabi ne, ni ma annabi ne. Ai ko nan take yana faɗin haka kawai sai ga wannan bawa ya duko ya kifa kai ya sumbaci wato ani annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan take sai gashi wato ani ya shi musulunci. Kai wayancan mutane dai suna zaune, sai wannan ya ce to ka gani na gaya ma ba, na faɗi ma halin da ake ciki, na ce ma kai ka ce zaka ta tausaye shi, to ga nan yaron ka ya je ya lalata, zai lalata ma yaron ka. Nan take sai wannan wato ainihin kafiri sai ya kalli wannan yaron nashi ya ce kai ka rasa wanda zaka je ka duka ma sai wancan. Ya ce kai baka san ka fi shi kima ba, ka fi shi daraja, ka fi shi matsayi. Nan take wannan yaro ya ce ina, ya ce ai wannan matsayin shi wallahi ya duk duniyar nan yanzu ba wanda yake da matsayi irin nashi, ba wanda yake da matsayi irin nashi. Nan take sai kori manzo Allah, manzo Allah ya bar nan wajen ya je yana sallah. Wasu suka ce sallah asuba ya fara, ya tada kabbara yana sallah asuba. Wa'incan ba su imani ba.
Sai ga wata tawaga ta aljanu ta zo ta gita ta ji annabi yana wannan sallah din. Suna annabi yana karatu a cikin sallah, kai sai suka ji karatu alqur'ani. Suna jin wannan karatu na alqur'ani, kawai nan take suka zauna. Falamma hadaruhu qalu ansitu. Suna halarto karatun nan sai suka ce kai ku shiru, kowa shiru. Nan take annabi yana wannan karatu na sallah bai ma san da su ba, sai gashi nan take sun anshi musulunci, suna an san musulunci ya sun zama masu wa'azi. Malamai suka ce kun ga anan manzon Allah ya je can yayi ma mutanen Taif wa'azi, haka ne ko ba haka ba? Amma kun ga sun mai atire, sun ki an san wa'azin, sun mai atire. To amma me zai baka mamaki, da su can ba su anshi wa'azin ba, da ya zo nan sai gashi can sun ki an san wa'azi, amma sai gashi nan wato ainihin aljanu masu yawan gaske sun zo, su ba ma zuwa aka yi aka musu wa'azin ba, jin karatun suka yi, wato ainihin sai gashi sun anshi musulunci. Shi za su malamai suka ce to a nan ne suka ji karatun Qur'ani, ba a waccan kisar da muka wato ainihin faɗo ba. To me ya faru a nan? Malamai suka ce, wasu kuma suka ce ba ma haka abin ya faru ba inda aka yi karatun. Wasu kuma suka kawo wani hadisi, shi kuma hadisi yana cikin Musnad na al-Imam Muhammad, hadisi yana cikin Sunan Tirmidhi. Allama Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne ingantacce, ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Me ya faru? Alqama ya ce na tambayi Abdullahi dan Abbas, na ce shin na tambayi Abdullahi dan Mas'ud, na ce kai Abdullahi dan Mas'ud, wai shin a cikin ku akwai wani wanda ya raka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa'azi da aka yi na ƙasa da ƙasa na aljanu? Kasan annabi wa'azi na aljanu a wancan hadisi ingantacce wanda Albani ya inganta hadisin, cewa hadisi ne ya inganta, annabi ya yi ma aljanu wa'azin ƙasa, wa'azin ƙasa. To da labarin ya samu Alƙama, sai ya zo ya samu sahabin manzan Allah Abdullahi da Mas'ud, ya ce shin wai a cikin ku akwai wanda suka tai tare da manzan Allah aka je wa'azin aljanu da shi? Kamar kai yanzu a ce kawai shi kenan aljanu yanzu sai su zo su kawo mana gayyata su ce za mu je wa'azi. To da mota wa za a je? Alhaji shi zai tuka? Wa'azin aljanu ba mai zuwa. To shi yasa shi ma Alƙama yake mamaki, an ce annabi ya ma aljanu wa'azi, kuma ya san duk inda annabi zai je ba shi kadai yake tayya ba. Yasa ake tambaya shin cikin ku akwai wani wanda da shi aka je wa'azin nan na aljanu? Dan ya je in akwai ya ƙara samun ilimi ya ji ya aka yi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce a ba ɗaya daga cikin mu da aka je wannan wa'azi da shi na aljanu. Ya ce to ya aka yi? Ya ce wata rana ne muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare. Me ya faru? Iftaqadnahu, kawai sai muka rasa manzon Allah, muka neme shi muka rasa, muka bincika duk inda zamu nemi manzon Allah muka rasa. To kawai sai aka fara surutai, wasu suka ce ightila aw istutira, wasu suka ce kai manzon Allah an riga an yi abin an mai kisan gilla, wasu kuma suka ce a ba abin da ya faru ba kenan, wasu suka ce manzon Allah kai da alamun da ɗauka shi aka yi sama da shi, in ba haka muna tare da mutum kawai mu zo mu nemi shi mu rasa. Suka yi ta surute da banza. Ya ce sai muka kwana dai a mafi sharrin yini, ba mu taɓa ganin yini mai mugun sharri ba irin wannan rana da za a ce kawai muna tare da manzo Allah wai ga yadda zamu ba mu gashi ba. A yi ta surutai, wasu ce an yi kidnapping ɗin shi, wasu ce an yi wani ne, an rasa yadda aka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai hankalin sai tashi. Ya ce kawai hankalin mai tashi, muka bincika muka bincika muka rasa inda za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi tare muke wa, amma mun rasa inda. Abdullahi dan Mas'ud ya ce me ya faru? Ya ce muna nan muna cikin wannan surutan, kowa yana kawo ihtimalat nashi, abinda zai iya yiwa, abinda zai iya faruwa da manzo Allah. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ya ce can sai da muka wayi gari, ko kuma tsora kirsu mun kusa waye gari, ya ce kawai idza abina idza nahnu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qadimun min al-hira. Ya ce kawai sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun gashi ya fuskanto ya taho daga wajen wato ainihin ɓangaren Hira. Kawai sai ga manzon Allah ya taho daga nan. Manzon Allah yana zuwa kawai sai muka fara fara, sai muka ba manzon Allah labarin halin da muka tsinci kanmu a ciki. Muka ce ya Rasulullah, mun neme ka mun rasa, mun bincike ka ba mu ga ka, muka rasa inda kake, muka fara surutai, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ya Rasulullah, daga ina kake? Sai manzon Allah ya ce ku saurara ku ji abin da ya faru. Me ya faru? Sai manzon Allah ya ce wato abin da ya faru, kuna muna zaune a wannan gurin ku ba ku sani ba. Ya ce ja abin nan ja'ani da'iyal jinni, ya ce dan aikin aljanu ya zo min, dan aike aljanu suka turo min da dan sako, suna gayyata ta wa'azi. Kaji ba hadisi ingantacce kuma. Dan haka dan aikin aljanu ne ya zo min cewa suna gayyata ta in je musu wa'azi. Ya ce ko sai na ansa wannan gayyata ta su. Yo wa'azi akwai wanda ba za a yi wa'azi ba, ya ce kawai sai na ansa. To dan shi manzo Allah ya san su ba za su iya jurewa ba sauran sahabbai, shi yasa bai tada kowa ba, annabi shi kadai ya sassaba ya tafi wajen wa'azin shi na aljanu. Yace da naje Fa qara'atu alaihim alquran, naje na karanta musu alqur'ani ne musu wa'azi. Yace bayan ne musu wa'azi kuma suka shi wa'azi din. To suna ansa, yace shine yanzu nan da kuka gani na dawo daga wajen su. Sai suka yi ta mamaki. Aljanu kuma yace eh, yace kai mu ma kama hanya mu tayi, kuna so gadil. Abdullahi dan Mas'ud yace manzo Allah ya jawo muka tayi, muna zuwa sai ga manzo Allah ya nuna mana hassawun aljanai, inda suka zauna da inda suka zauna da inda suka yi mai dihe da ya nuna mana samu su. Yace kai ba sawun su ba, hatta wuta da suka kunna suna jin dumi, annabi yana wa'azi suna jin dumi. Yace dihe da ya kunna mana abin alamu wuta su ga ta nan sun gama sun kashe wuta. Aljanu ba ikon Allah. Wato shi sa yadda ga mutanen nan mu yanda muke, to haka su ma aljanu suke. Yanda mu akwai mutanen kirki akwai mutanen banza, haka su ma cikin su akwai mutanen kirki akwai mutanen banza. Suratul Jinni ta ambaci haka. To amma mutanen kirkin da yawa daga cikin su yanzu haka da ake wannan karatu, yanzu haka da yawa daga cikin su zaka yi abana samun su cewa suna nan su ma suna jin karatu. Ba na bane, a'a, shi wannan annabi ya ware su ne daban, su ya musu wa'azin. To kun ga dazu ina baku waccan hadisi din na Bukhari da Muslim, nike cewa Abdullahi da Abbas yana yin raddi ne ma Abdullahi da Mas'ud. Kun gane ai? Kun ga shi a wancan hadisi Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah ma qara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alal jinni wala ra'ahu. Yace annabi bai karanta ma aljanu Qur'ani ba kuma bai gasu ba. Amma ya abin ya faru, kun ji yanda aka yi, yanda ya faru, annabi ma bai san da su ba a wancan hadisi na makaranta yanzu. Shi kuma na Abdullahi da Abbas ya ce a gashi dan aike ne ma aka aiko ya zo ya gaito manzo Allah wajen wa'azi din. To ala iya ta hal koma me aka yi, duka wancan riwayoyi din gaba ɗaya sun inganta. Shi Abdullahi da Abbas iya wancan ne da ya sani kila, da haka wanda ya sani din ne shine ya faɗa. Wannan kuma shi Abdullahi da Mas'ud shi ma abin da ya sani ne ya faɗa. Sai ya zama to ai ba dole ne a ce abu so ɗaya ya faru ba, tun na annabi an aiko shi zuwa ga mutane da aljanu ne, to ko bayan da za a ce abin ba zai rinka ma aljanu wa'azi akai akai ba. Kenan wannan ya nuna cewa ita matsala ta wato an yi ma aljanu wa'azi ta faru so da dama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba so ɗaya je musu wa'azi ba. Shi Abdullahi da Abbas ya kawo abin da ya sani, haka shi ma Abdullahi dan Mas'ud ya kawo me? Ya kawo abin da ya sani. A takaice dai abin da ya ce, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana gurabun wutar su inda suka kunna wuta har suka me, har suka wato an gama suka kashe wannan wuta din. Yace da muka je muka ga gurin, yace Imamu abin Shu'abi yace kai daga cikin wa'azin da manzon Allah ya ma aljanu har ma ya dan tsunkuro mana wani, yace hatta sa'aluhu anizat, har tambayin manzon Allah suka yi anizat dangane da wato alin guzuri, me abincin da za su rinka ci, me abincin da za su rinka ci. Ka kalla aljanu musulmai cikin su, masu imanin cikin su, ka ji tambayar manzan Allah suka yi sallallahu alaihi wasallam anizat dangane da me, dangane da guzuri, abinci, wani abinci za su rinka ci. Me yace? Sai yace kullu azmin dhukira smullahi taqa'u fi aydikum. Yace duk wani kashi wanda aka ci, in dai an ɓaci sunan Allah a wannan kashin aka ci aka yadda, to wannan kashin shine abincin ku. A wata riwaya yace kai ba kashi ba, da kuma duk wani wato anin kashi na dabba, dabba ta gama cin abinci ta yi kashi, to wannan shine abincin su. Dan haka ashe kaga abincin aljanu guda nawa ne? Guda biyu, manya manyan abincin su suka tambayi annabi kuma ya basu. Abincin da aka ba su rinka ci daga kashi sai kashin dabba. Kaji ba Allah, kowane allazi da nashi amal. Su kaji abincin su, he ka gama gwaguyar kashin na ka gama ka jewar, to su sannan suka ɗauki me, sannan suka samu me, sannan suka samu abin da za su ci. Iko Allah. Sannan kuma da kashin dabba, wannan su ne abincin aljanu. Shi ne dalilin da yasa kaga manzon Allah sallallahu alaihi ya hana mu yi tsarki da me, mu yi tsarki da kashi da kuma wato ainihin kashin dabbobi. Shi ne dalilin da yasa annabi ya hana mu yi tsarki da su. Me yasa? Saboda abincin aljanu ne. Ba a yi da wato ainihin ka je ka ci wannan abincin ba, in abin ba a yi da ka je wato ainihin ka tsarki da su ba. Ina fata an gane. To a taƙaice dai wasu suka ce wannan shine abin da ya faru da wato ainihin annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto aljanu wato ainihin sun ji wannan karatun alkur'ani nashi. Ala ayyati hal, ko ma dai menene, mu dai ayar tana faɗi mana dai cewa lalle aljanu sun ji karatun alkur'anin, ko ma ina ne ko a wane ne ne. Allah ya ce qul, annabi ka ce musu, uhiya ilayya, ni amin wahayi, annahu, cewa yanda lamarin yake, istama'a nafarun min aljinni, wasu jama'a daga aljanu sun ji, istama'a nafarun min aljinni, na'am, a wato wa israfna ilayka nafaran min aljinn, tuna a lokacin da muka hore maka wasu jama'a daga cikin aljanu, yastami'una alqur'ana, suka rinka sauraron karatunka na alqur'ani, falamma hadaruhu, lokacin da suka halarto wajen karatun nan naka na alqur'ani, qalu, sai isu isu suke ce ma junansu, ansitu, ku yi shiru, kowa ya shiru, kowa ya shiru, mu ji alqur'ani. Allah ya ce falamma qudiya, lokacin da aka gama wannan karatu na alqur'ani, wallau ila qaumihim munzirin, Sai suka juya zuwa ga mutanensu, munzirina, suna masu me? Suna masu wato ainihin gargaɗi. Ina ga sai mu takaita anan, Allah ya kai mu gobe sai mu wato ainihin da shi bayanin, lura da cewa wato ainihin lokaci. Abinda muka faɗi daidai, Allah ba mu lada abin wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ci kan mu, ya ci kan malamu da iyayen da kakanninmu. Allah ya tsare mana imanin mu. Duk yadda zamani ya zo da canji, Allah tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Allah ƙara mana imani da ikhlasi da takawa cikin zukatanmu. Ya Allah, ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.